Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci. Darasi na 11. Har yau muna nan akan darasinmu na kalmo haruffan nan na fi, in, cikin, da kuma ala, on, a kai. To za mu ƙara ba da misali a kansu domin a ƙara fahimta yadda ya kamata. Aina tajiru? Aina tajiru? Where is the merchant? Where is the merchant? Ina ɗan kasuwan? Ina ɗan kasuwan? Ina ɗan kasuwan? Huwa fi dukkani. Huwa fi dukkani. He is in the shop. He is in the shop. Yana cikin shagon. Yana cikin shagon. To idan kuka duba misalan nan za ku ga abin da muke magana a kai. An ce huwa fi, he is in, yana cikin. Fi shine in a Turanci, da Hausa kuma cikin. Ga wani misalin. Aina Zainabu? Aina Zainabu? Where is Zainab? Where is Zainab? Ina Zainab? Ina Zainab? Hiya fil ghurfati. Hiya fil ghurfati. She is in the room. She is in the room. Tana cikin ɗakin. Tana cikin ɗakin. To hal ila yau dai inda kuka ƙara duba za ku ga ga fi nan an ce hiya fi, tana cikin, sai aka ce she is in, tana cikin, da Hausa kuma aka ce tana cikin. Kun ga fi ɗin shine in ɗin kuma shine cikin. Kun ga ya kawo mana a nan wurin. Ga wani misalin na gaba. Aina alwaraqu? Aina alwaraqu? Where is the paper? Where is the paper? Ina takardar? Ina takardar? Huwa ala almaktabi. Huwa ala almaktabi. He is on the desk. He is on the desk. Yana kan teburin rubutun. Yana kan teburin rubutun. Kun ga a nan ma sai aka ce huwa ala. A Turanci aka ce he is on. Da Hausa kuma aka ce yana kan. Don haka ala shine a Turance on, da Hausa kuma kan. Kun ga gashi nan ya fito. Al-kalimat, kalmomi. Kamar yadda aka saba ma dai har ila yau mun zo muku da wasu kalmomin da ya kamata a ce mun haddace su domin samun jari a kalmomin Larabci da kuma ainihin Turanci. Attajiru, attajiru, merchant, merchant, ɗan kasuwa, ɗan kasuwa. Addukkani, addukkan, shop, shop, shago, shago.
Alwaraku, alwaraku, paper, paper, takarda, takarda. Almaktabu, almaktabu, desk, desk, teburin rubutu, teburin rubutu. Wa'annan su ne kalmomin da ya kamata a ce mu yi ƙoƙarin haddace su, domin za su taimaka mana wajen maganganunmu na yau da kullum da Turanci ko da Larabci. Sannan a ci gaba da kasancewa tare da mu don ci gaba da samun darussa da suka shafi ainihin Larabci da kuma Turanci a sauƙaƙe. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.